Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau Jibrin Maliya a ranar Lahadi 1 ga watan Satumba ya karɓi masu sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC a jihar Kano. Masu sauya sheƙar dai sun samu jagorancin shugaban ƙungiyar Askarawan Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bagwai, Alhaji Aminu Ibrahim Gogori. Barau ya karɓi 'yan jam'iyyar NNPP ne a gidansa da ke Abuja, kamar yadda mai bashi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ismail Mudansir ya bayyana. Alhaji Bala Uba Kulkul, shugaban askaran Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ya jagoranci kwamandojin ƙungiyar 15 zuwa jam'iyyar ta APC. Da sauya shekar tasu sun rikiɗe sun koma zuwa jam'iyyar APC a jihar Kano yanzu haka. Kulkul ya ce sun yanke shawarar yin watsi da jam'iyyar NNPP ne bisa la'akari da salon jagorancin mataimakin shugaban majalisar ta dattawa. Ya kuma yi alkawarin haɗa kan kwamandojinsu a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano domin su yi wa jam'iyyar APC aiki tun daga tushe. Barau, wanda shine mataimakin shugaban majalisar ECOWAS na farko, ya gode musu inda ya yi alkawarin cewa za a yi musu abin da ya dace daidai da sauran 'yan jam'iyyar ta APC. Sannan ya nanata ƙudurin jam'iyyar APC na magance matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta, inda ya buƙaci kowa da kowa da su mara wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya a ƙoƙarinsa na dawo da ƙasar nan kan turbar ci gaba da wadata. Gogori ya ce sun yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar NNPP ne saboda gazawar shugabannin jam'iyyar na cika alƙawuran da suka ɗauka a lokacin da suka shiga jam'iyyar. Da yake godiya ga komawarsu APC, Barau ya ce, "Ina so in fara da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan ci gaba. APC gidanku ne, kun tafi kuma yanzu kun dawo wurinku. APC ta kasance babbar jam'iyyar siyasa a Afirka. Barkanku da dawowa. Insha Allahu ba za ku yi nadamar wannan aiki ba," in ji mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin Maliya.